Girman kai, wata tana jin kunya ta zo gurin mu ta ce tana neman miji, amma za ki je gidan ƙawarki biki ki rinƙa girgiza, namiji ya ganki ya ce yana so, amma ba za ki iya kawo kanki dalilin aure ba domin ki kare martabar kanki. Dan in taƙaice miki ma, shi ma mijina a haka har na sama masa wata. Yanzu haka suna nan tare. Babu abin da yake baƙanta min rai, yake ɓata min rai irin a zo gurina a ce shin ina haɗa harka? Ko kuma mutum ya ganni da yaro na ya ce ai ni yake so ma mai gaba ɗaya. Ofis ɗina yana garin Kano, anguwar Gaida, nan wajen Diga. Akwai wadda katifa kaɗai ta nema a gurina a lokacin, sai da abin ya ban tausayi. Mahaifiyarta. To, a bar nan gurin kawai. Akwai zawarawa, akwai ƴan mata, akwai kuma masu shekara 18 zuwa sama haka. Dan yawanci ma wasu iyayensu ne suke kawo su ƴan 18 ɗin. To, yawanci waɗanda kuma suka ma fiye zuwa gurina ƴaƴan manya ne. Saboda an kama an rufe gate, daga gate sai cikin mota, ba ganin su ake yi ba. Sunana Hauwa'u Ismail Adam, wadda aka fi sani da Ummu Hanif, CEO Marriage Connect Foundation Kano. Ina zaune a garin Kano, anguwar Kurna. Na yi makarantar firamare Hajaratu Ulumuddin Islamiyya. Yanzu kuma na dawo na yi makarantar secondary Nasiru Ahali. Na yi makarantar FCET Bichi Boarding School. Yanzu ina aure a Gaida, nan wajen Diga, a nan ofis ɗina yake.
To ga ki a harkar dalilin aure, ya aka yi aka tsinci kai a wannan sana'a ta mai dalilin aure?
To, tun kafin na yi aure nake so na ga ina yin dalilin aure, yana burge ni tun ma ban san menene dalilin auren ba. Dan ba zan manta ba, akwai wata ƙawata, saurayina ya zo, ina budurwa lokacin, sai ta nuna min kamar irin tana son shi. Sai da na yi ruwa na yi tsaki na mallaka mata shi har ma ta aure shi. Dan a yanzu haka ma sun samu ƙaruwa tare da shi. Kuma akwai yayana, shi ma na yi ƙoƙari na haɗa shi da wata baiwar Allah wadda ta kasance tamkar ƙanwata tun ina budurwa lokacin. Yanzu haka su ma suna nan tare da ƙaruwarsu, sun sami yaro ta silar haka.
A wace shekara kika fara sana'ar dalilin aure?
Zan kai kamar shekara ɗaya haka. Lokacin da na haifi yaro na Hanif, daga nan na fara dalilin aure. Kuma alhamdulillah, Allah ya sa wa abin albarka. Dan in taƙaice miki ma, shi ma mijina a haka har na sama masa wata. Yanzu haka suna nan tare. Baiwar Allah ta zo neman aure gurina, sai ya ce ta yi masa. Na ce ta yi maka? Ya ce ta yi min. Amma kar ki gaya mata ni mijina ne saboda ba za ta yadda ba. Na ce okay. Na ce mata akwai wani ɗan uwana ya ganki ya ce yana son ki. To abu dai kamar wasa, yanzu haka suna tare. Sun yi aure.
Masha Allahu. To daga lokacin da kika fara wannan sana'a ta dalilin aure, kawo yanzu aure nawa kika haɗa?
Eh, da yake ba wani daɗewa na yi ba, shekara ɗaya, bai fi haka 20 zuwa 25 wanda muka aurar da su.
Masha Allah, wanda za a iya kiran hakan nasara kenan.
Dan akwai wasu ma wanda muka aurar da su suka ce sun yarda a ba su 150,000, zawarawa ne. Sai da na aurar da mutum takwas a wannan lokacin.
To 150,000 a matsayin sadaki kenan.
150,000 matsayin iya sadaki, babu kayan lefe, babu kwalliya, babu.
Masha Allah. Kin san da yake an ce duk hannun da ya ƙirga riba wataran zai ƙirga asara. Wane irin ƙalubale kike fuskanta a wannan sana'ar taki ta dalilin aure?
Babu abin da yake baƙanta min rai, yake ɓata min rai irin a zo gurina a ce shin ina haɗa harka? Ko kuma mutum ya ganni da yaro na ya ce ai ni yake so ma mai gaba ɗaya. Wanda ko magana ka mun kana fara mun zance ni matar aure ce domin kare martabar aure.
Wane hanyoyi ake bi wurin haɗa auren? Idan mutum yanzu yana so, wane hanyoyi ya kamata ya bi idan yana neman matar da zai aura?
Idan mutum yana neman matar da zai aura, zai zo ya mun magana ne, muna da hotuna da yawa. Akwai zawarawa, akwai ƴan mata, akwai kuma masu shekara 18 zuwa sama haka. Dan yawanci ma wasu iyayensu ne suke kawo su ƴan 18 ɗin. To, yawanci waɗanda kuma suka ma fiye zuwa gurina ƴaƴan manya ne. Saboda an kama an rufe gate, daga gate sai cikin mota, ba ganin su ake yi ba. To za ki ga yawanci ƴaƴan masu kuɗi ne gaskiya suke zuwa, alhamdulillah.
Idan mace ta zo wajenki, wane irin qualities take cikawa kafin ki saka ta a cikin jerin waɗanda za ki sama wa miji?
Mace ita tana da abin mamaki, don wata in ta riga ta zo min ma zai zamana a ce ko biyar ba zan bata ba, hasali ma zan ji kamar in bata kuɗin mota domin ta koma gida daga ofis ɗina. Saboda wata idan ta zo ta ce min tana neman miji, za ta baka tarihin rayuwarta, wata ma har tayi kuka, wata ma ki lallashe ta. Mace dai gaskiya ba wani hanyoyi mai yawa take bi ba.
To kuna sasancin aure kamar?
Eh, muna yin sasanci. Muna yin sasanci don wasu ma in suka zo gurina da zummar za su saki uwar gidansu su ƙara aure. Zan ce musu a'a, ita wadda za ka auro ɗin ita ma mace ce, baka san wani kalar halayya za ta zo da shi.
To idan mutum zai shiga zai zo ya nemi aure a gurinki, akwai fom da yake siya na auren ko kuma kawai zuwa yake ya ce ga shi ya ba da hoto?
A'a, muna saida fom. Akwai fom da muke siyarwa wanda zaka siye shi, in ka siya zaka cike, zan yi screenshot ɗinsa, kai kuma ka tafi da shi asalin abun fom ɗin.
To a wane kafafe kuke sa hotunan wanda ake nema, irin idan mutum ya gani yana so ya yi magana?
Muna sakawa a WhatsApp, mukan saka hotuna a WhatsApp, ba ma sawa a Facebook, TikTok, duk inda dai duniya za ta gani, ba ma yin wannan. Muna haɗa auren mu cikin sirri.
Ba ki taɓa samun ƙalubalen an turo wani ko wata a matsayin an ce yana neman aure kuma alhalin ƙarya aka yi masa?
Akwai, har da matan aure, don case ɗin ma ya so ya girma, matar aure ce.
To wane hanyoyi kuke bi gurin daƙile wannan matsalolin?
Muna amfani da hukuma, akwai Hisba, ina da DPO, da dai babu, amma yanzu da wannan case ɗin muka ga yayi yawa shine muka shigo da su, kuma alhamdulillah suna ba mu kariya daidai bakin gwargwado.
Wane kira za ki yi ga zawarawa da 'yan mata masu neman mazaje?
Su rage buri, saboda buri shi yake hana wannan auren, da kuma girman kai. Girman kai, wata tana jin kunya ta zo gurin mu ta ce tana neman miji, amma za ki je gidan ƙawarki biki ki rinƙa girgiza, namiji ya ganki ya ce yana so, amma ba za ki iya kawo kanki dalilin aure ba domin ki kare martabar kanki.
Tsakanin 'yan mata da zawarawa, su wa kuka fi samu a matsayin waɗanda za ku sama wa mazan aure?
Zawarawa, saboda bazawara ta san ciwon kanta, ta san ba ƙyalƙyali ake bi wajen neman aure ba, ta san quality ake bi, kuma in aka zo gurin mu za ta faɗi dukkan kalar quality da take so, ba zan tura mata mutum ba sai wanda ta faɗa.
Wane kira za ki ga zawarawan da su 'yan matan da kuma su ma mazajen da suke nema?
Su yi haƙuri, su yi haƙuri, saboda yawanci rayuwar auren nan haƙuri ce. In kin fito ma wata za ki ƙara komawa. Ni kaina haƙuri nake yi, kuma shi kaina mai gidana haƙuri yake da ni.
Idan ana neman ki, a ina za a same ki?
Ofis ɗina yana garin Kano, anguwar Gaida, nan wajen Diga, titin Kumbotso, kana zuwa daidai Khadija Plaza. Ina nan a sama, office number 2.
Da yake gwamnatin Kano ta fi kowace gwamnati hoɓɓasa wajen haɗa auren zaurawa, wane irin kira za ki ga gwamnati wajen ganin ta shigo kun haɗa hannu da ita domin tantance zaurawan da take aurarwa?
To, wannan nasaba ce. Shugabanmu mai adalci Abba Kabir Yusuf, idan Allah ya sa wannan saƙon ya isa gare shi, zai iya yi mana magana, domin muna da zawarawa da yawa waɗanda ba su da abin da za su yi auren. Suna son auren, amma wallahi ba su da shi. Akwai wadda katifa kaɗai ta nema a gurina a lokacin, sai da abin ya ban tausayi. Mahaifiyarta. To, a bar nan gurin kawai.
Faɗa mana a taƙaice, ki daure ki faɗa a taƙaice.
Mahaifiyarta ba ta da lafiya. Hasali ma gidan da suke kwana a waje suke kwana, daga soro haka aka ce su rinƙa kwanciya daga nan gurin. Yarinyar mabuƙaciya ce sosai, bazawara ce, saboda haka aurenta ya mutu. Daman da ƙyar aka samu aka yi auren. To kuma ya zamana a ce tana kula da mahaifiyarta, amma kuma ba ta da abin da za ta yi auren, kuma tana buƙatar auren. Sannan mazajen sun fi zuwa, shine silar samun matsalar ta fara bin mutane mu'amalar banza haka. Da ta zo gurina lokacin yayi daidai da na ɗau dashi, ta faɗa min haka. Muka haɗa kuɗi na bata 30,000 lokacin. A haka Allah ya kawo wani mijin muka samu aka yi aure, yanzu alhamdulillah Allah ya hore mata, mahaifiyarta ta ma ta rasu. To kaga irin haka idan gwamnatin ƙasa suka shigo za mu ji daɗi, duk da na kasance ni ƙarama ce, amma alhamdulillah Allah ya karɓi wannan abun namu. Idan har gwamnati ta shigo, duk da na riga na san Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙari fiye da yadda ake tunani. Idan ta shigo ta haɗa hannu da mu, Domin muma mu rinƙa kawo musu mutane. Zan ji daɗin hakan ƙwarai da gaske. Hakan zata rage taɓargaza da ake samu a wannan ƙasa.